Enugu. Wallahi ya gudu, ya gudu. To duk wannan yana faruwa, a samu wata mata ta kori miji, ko a samu wani miji ya ainihin wato kori mata. Allah ya sauwaƙe. Tazawwaja a arabiyyun almar'a fakanat tu'dhihi fatallaqaha thumma anshada. Wani balarabe ya auri wata mata, fakanat tu'dhihi, ta dinga gara shi, tana wahalar da shi. Fatallaqaha, da ya ji abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ce ke je kina sake ki sake kaza. An gane ko? Thumma anshada, ranar da ta bar gidan sai rera wani baiti ya ce dhahaba al-himaru bi ummi Amru fala raja'at wala raja'a al-himaru. Dhahaba al-himaru bi ummi Amru fala raja'at wala raja'a al-himaru. Yace jaki ya tafi da uwar Amru. Kin san a wancan lokaci ɗayan biyu ne, in kana da kuɗi ka hau doki, in baka da hi kuma ka hau jaki. To ita jaki ta hau ta tafi gidansu. Sai ce jaki ya tafi da uwar Amru. Ya ce fala raja'ar, ya Allah kar ka dawo da uwar Amru. Wala raja alhimaru, jakin da ya kai ta ma Allah kar ka dawo da shi gidana. Mamar Amru kar Allah ya dawo da ita gidan nan, haka jakin da ya kai ta gidansu ba kada Allah ya dawo da shi gidan nan, shi kansa jakin tukunna. Aga wannan ya daku da yawa, ya daku da yawa. Fala raja'at wala raja alhimaru. To saboda haka ki yi hankali, ba ƙaramin mummunan rekod ba ne a ce a rayuwa kowa ya shaide ki cewa ba kya zaune da mijinki lafiya. Wallahi za ka ji a anguwa ana cewa wance a ai mijinta ai bai isa da ita bai, wallahi ba yadda ya iya da ita. Haka za ka ji ana hira, wallahi tallahi. Haka za ka ji mata suna faɗa wance ta ai wannan in dai abu ne za ka yi da ita kar ma ka yi da mijinta, in ka yi da mijinta ma a banza. Ko kuma a zo neman aure ana neman yar wance, shi yasa ki yi hankali, wallahi tallahi zaki wa kanki illa kuma zaki wa 'ya'yanki. Akwai matar da ta kai wa ɗaya daga cikin malamanmu kuka, ta je tana kuka, ta ce malam ka yi wa uwarmu kaza wance nasiha. Ta ce ta rantse da Allah mazaje sun fi biyar suna fitowa neman ta, amma abin da mazajen suke gaya ba duk daga sun fara sai a ce musu in dai wance ne, in dai yar wance ne, to kar ma ka fara, don ubansu ba shi da iko da ita, ba shi da iko da 'ya'yanta. Da haka in ka kuskura ka aure ta, to yadda take juya ubansu haka za ta sa 'yar ta juya ka. Da haka kar ka fara. Kuma wallahi kwamanda su biyu ne, da ita da kishiyarta, ita kuma 'yar uwarta. Wallahi malam duk 'yan matanta gaba ɗaya Allah ya kawo musu mazaje, wasu ma an aurar da su, wasu kuma ana shiri. Amma ita wannan 'yan mata gandan gandan, duk wanda ya fito sai a je a gaya mar ka yi hankali, ina da 'yar wance ne ba 'yar wance ba, eh to wallahi zaka zama abin nan dan boyi ɓoye a gurin matarka, saboda ta fi ƙarfin mijin, bai isa ya ce uffan akan al'amarin ta da 'ya'yanta ba. Saboda kar ka kuskura. Saboda haka kina wa kanki illa ne, ba za ki gane illar ba. Yanzu kina ganin ke budurwa ce, ko kina ganin ai baki girma ba, ko kuma 'ya'yanki ƙanana ne. Kika ci gaba da cutar da miji har shaida ta shiga cikin jama'a cewa fa ke ba wanda ya isa da ke, mijinki bai isa da ke ba, to za ki illata 'ya'yanki wallahi baki ankara ba. Sai sun girma za ki sha mamaki. Mutanen kirki daga sun fito neman su ya ce a in dai wance ne to za ka auro wa kanka masifa kuwa. Ai shekara 20 da ta wuce, 30 da ta wuce, mijinta bai isa da ita ba. Da haka ke kina ganin wannan abin da kike cin biki ne, fitowa gari ne, bazamowa ne, mijinki sai abin da kika saka shi, sai abin da kika ɗora shi a kai, to za ki yi wa kanki mummunan rekod a cikin anguwa da kuma cikin gari. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Da haka ya ce dhahabal himaru bi ummi Amru fala raja'at wala raja'a al himaru. Wannan magana ko wannan ɓangare shi ma ya zo ƙarshe. Za mu tashi ko za mu ci gaba da kuni menene ka hajirin fil imani ko.